Duk Najeriya waɗanda suka fi kowa kuɗi daga cikinmu suke. Mun yi boko, manyan 'yan bokon Najeriya daga cikinmu suke. Mun yi shugaban ƙasa, shugaban ƙasa daga cikinmu yake. Manyan jami'an tsaro daga cikinmu suke. Manyan 'yan kasuwa daga cikinmu suke. Amma mu ne da talauci, mu ne da bara, mu ne da tashin hankali, mu ne da rashin tsari. Mu ne muka kai matsayin da ma za a dinga ɗiban 'ya'yanmu ana canza musu addini, ana canza musu ƙabila, ana canza musu jiha. Mun ga wata takarda, wani ya turo min wani kilif. Akaramakalla, na ga wani fasto yana rabawa mata 5,000 5,000 suna koma addinin Kiristanci. Na ce, ni ko ya burge ni. Ko ni na samu kiristan da zai karɓi 5,000 5,000 zan da shi addinin musulunci. To da me kake so yayi? Laifi yayi? Dama ya samu. Na ce, ni wannan baka turo min wani abin da zai tada min hankali ba. Ni ina da yanzu waɗannan ka ba su goma goma ma yan kama miliyan 1 za su shigo addinin musulunci. Ba dai talauci ba ne. In ka shirya kana son mutum miliyan 1 da za su shiga addinin musulunci an ba su 10,000 10,000, zan samu masu a Najeriya. Kawai zuwa za yi musu aiki na 10,000 10,000, duk za su ce ashhadu Allah ilaha illallah ashhadu anna rasulullah, sai mu aje musu malami ya koya musu addini. In ma sun shigo da wasa ya juye zama na gaske. Dama ana cikin talauci, ana cikin jahilci, kuma mutum ya samu dama shi ba zai amfani da ita ba, tunda kai ka samu ka ƙi ka yi. Gidan marayu muka gina a Gombe. Waɗannan matasan suna cikin masu social media ɗinmu, wannan Bello da abin nan. Sai wata rana Asabar na je na ga gidan ba abinci. Yara 50 kawai, amma har an gaji da ba su abinci. Aka zo aka ce min ko a rufe gidan, na ce ba za a rufe ba. Mu mi kuɗi kuɗi mu je mu kai musu abinci. Muka samu ratto na wata abin nan mai FCE, ya tara ma'aikatansa ya ce kowa ya faɗi abin da zai baya albashinsa tsakaninsa da Allah. Kowa ya faɗa, aka rubuta, aka tura finance, ana yanke masa, suke haɗa 300,000 da kusan 70 suke kaiwa gidan ake siyan abinci. To ranar sai wani fasto a coci ya tashi ya ce, ko ya ji karatun ne ko ya ji, sai ya ce yana son kowa a cocin nan ya kawo indomi da taliya katan ɗaya gobe. Kafin ka ce mai an cika cocin nan da kayan abinci. Sai ce to kowa ya ɗauki abin da ya kawo in shige gaba mu kai gidan marayun can. Malam, na je na tara gidan marayu ya cika da abinci, ya cika da abinci. Ina ɗauka mutanenmu ne suka ji manzon lazi qurdullah qaradan hasan. Aka ce mun ai daga coci aka kawo. Nace daga coci? Nace kai, amma wannan coci ta kyauta. Allah kai mu wajen karatu. Da aka zo wajen karatu nace to na farko muna godiya ga fastowa ne da coci mai suna wance da kiristoci masu bin ɗariƙa wance. Muna musu godiya, muna jinjina musu bisa alheri da tausayi da aikin kirki da suka yi. Kuma ana son haka. Shi kowa ya ji hamasa. Aba gobe sai aka dinga, malam, hajiya wance ta kawo buhun shinkafa 10, Her Excellency wance ta turo da buhu 30, wane ya tu ƙungiyar masu sai da hatsi sun turo da buhu kaza, wane ya zuciye shi ba ci af. Wato yadda za ku gane shi alheri yana wa mutum tasiri. Yanzu kaga yanzu yaran nan suka ji cewa kiristoci ne suka ba su abinci. Wani ya tura wani kilif, malam gashi wani ya je kudu, ya je Maiduguri, yaran da aka kashe ya ɗauki guda 4,000 ya kai su kudu ya mai da su kiristoci. Na ce to da me kake so ya yi? Ko ni na sami 'yan kiristoci guda 4,000 ba zan ɗebo su in mai da su musulmi ba? Aikinsa fa kenan ya mai da mutum kirista. Ni kuma aikina in mai da mutum musulmi. Ya samu dama ni ban samu ba, to ya zan zarge shi? Na ce kai nawa ka ɗebo? Kai nawa ka ɗebo?
Masallacin ku nawa ya ɗiba? Unguwarku nawa ta ɗiba? Ha? Na je Sokoto, akwai Jarman Sokoto, muka yi magana da shi, ya ce min, "Malam, zan ɗebo 150 wanda babansu ya mutu, babansu ta mutu, an cinye su a yaƙi. Zan ɗebo 150, zan musu makaranta, zan musu gurin kwana, zan sa musu abinci, zan ɗauki nauyinsu har su gama university." Muka zagaya da shi, ya nuna min inda ya gina gurin. Ya ce min sai an gayyace ka ƙaddamarwa. Yanzu muna nan muna rubutun sa hannu tsakanina da gwamnatin Maiduguri, adadin da za a bani. Yanzu an bashi adadin, yana nan. Duk 150 ɗin nan, yadda yake ci da 'ya'yansa haka yake ci da su, shi kaɗai albashi a kuɗinsa. Ya ce ina da kuɗin da zan iya wannan, ban gaji ba. Sannan muna magana ana walima 'ya'yansa ne na je, sai dai magana akan waɗanda ba sa samun aure saboda larurar kayan ɗaki. Sai ce, "Malam, wani za yadda kuke in za a aurar da mutum ɗaya, kamar nawa ake kashewa yarinya?" Na ce 200,000 ma isa kayan ɗakin. Sai ce to zan aurar da 100. Sai ya ce kan ma in faɗi maganar a samu tsawon lokaci, sai ya ce a ciro miliyan 20 a saka a cikin akawun ɗin da ya alkawari, gobe a kafa kwamiti. Na yau Dr. Mansur magana, aka kafa kwamiti, sai da aka ɗaurar da mata 162 waɗanda duk ƙarƙashin wannan aka yi musu kayan ɗaki, aka yi musu kirinin na lafiya, aka ba su jari, aka yi musu kaza, aka aurar da su. Irin wannan muke so. Amma kana da kuɗi sai me? Kai ne na ɗaya kuɗi sai me? Kai ne na biyu a kuɗi sai me? Kai ne na uku a kuɗi to sai me? Kai ne mai ƙaton gidan can, to me zai amfane mu? Akwai wanda ya wani tafkeken gida, da aka je kallon gidan wani ɓata ya a gidan. Sai da aka gama ginin gidan kaf, ya ce komai ba zai sa na Najeriya ba. An yi oda wasu gadaje daga Dubai. Ranar da gadajen suka zo an haɗa su, ya kwana ya rashin lafiya, kafin washe gari ya mutu. Rannan na faɗi wata magana a wajen karatu, mutane suke ga nace wallahi duk wanda ya san ana bin sa bashi ya biya, duk wanda ya san ya sata ya mai da kuɗin, ko ba za su mai duba ya je wani aiki. Amma wallahi ƴaƴanmu na wannan zamanin ba sa biya wa iyayensu bashi. A gabana mutum ya ba kuɗi sama da miliyan 1000, aka zo da shaidu da takarda ana bin sa kuɗi miliyan 80. Ƴaƴansa suka ce wallahi ba za a biya ba, sai dai a ɗau lauya a je kotu, in an yi nasara a biya bashin, in ba a yi nasara ba su ba su san da bashin ba. Kuma kafin a cika kwana 3 har an fara rabon motocinsa. Kuma abokansa waɗanda suka zo jana'iza, wani har ya yi wa matarsa ta tsakiya ya mata test. Ita ta turo min test, ta ce kaga malam, abokinsa ne ya gaya min test, wai da Allah na gama ta kaba da Allah masa magana. Saboda haka kuna ta tara kuɗi, kun ba mutane cikin yunwa, an ba mutane cikin talauci, an ba mutane cikin wahala. Fulanin nan da muka yi ta ba da shawara a ilmantar da su, a yi musu riga, a yi musu burtali, a yi musu kaza, yanzu gashi nan sun hana mu zuwa Abuja sai a jirgi. Kun je jahilai ne, to gashi sun hana ku zuwa Abuja. Soja ma sai kaga an yi faki wu da janja jawa, sai an zo sai kaga ya tsaya ya hau jirgin ƙasa. Babban soja fa da escort da komai, sai kaga an tsaye da shi a tashar jirgin ƙasa, ya hau jirgin ƙasa ya tafi Abuja. Fulani sun tara hanya. Muka ce ku ba su ilimi, suna tafiya a ƙasa kilomita 1000 suna kora shanu, sun saba da wahala, mu a birni muke. Kan mu bari wani ya zo ya amfani da su ba daidai ba. Almajiran nan da suke bara akan titi su ake ɗiba ake Boko Haram da su. Mu kwashe su mu sa su a makaranta, mu yi musu tsarin ilimi, karatunsu bai wuce firamare da sakandire ba, a ba su abinci. Wai yanzu da aka tashi ci da abinci sai aka ce a ci da ɗan firamare. Sai na je bakin firamare tare da almajirai da kwanukansu suna jira 'yan firamare su ci su ƙoshi su ba su ragowar. Wannan fa da babansa da babarsa da gidansu an bashi abinci, wanda ake ganin zai zama matsala kuma ba a bashi ba. Na ce to wai ina ya kamata a sa abincin nan ne, mai shi ko mara shi? To aga wanda muke so mu kashe bara, muna so mu kashe